Shaye-shaye ba sabon abu bane a wannan zamanin, amma yadda yake yaɗuwa a cikin al'umma, musamman samari da 'yan mata, ya zama abin takaici da damuwa. Akwai buƙatar mu fahimci me shaye-shaye ke nufi, me yasa wasu ke shiga ciki, da kuma irin bala'in da ke tattare da shi. Shin menene shaye-shaye? Shaye-shaye na nufin amfani da kayan maye da gangan, yin amfani da miyagun ƙwayoyi ko kuma nau'in wani abu mai sa maye, kamar su giya, taba, wiwi, tramol, codeine, ice, ba allura mai sa maye. Wasu matasan suna fara shaye-shaye ne domin su ji daɗi, su manta da damuwa ko kuma matsin lamba daga abokai. Amma da zarar sun fara, yana zame musu wahala su bar shi cikin sauƙi. Illolin shaye-shaye na farko ga lafiyar ɗan adam: yana hana ƙwaƙwalwa yin tunani da ɗaukan shawara mai kyau. Na biyu, lalacewar zuciya, huhu, hanta da sauran sassa na jiki. Na uku, cutar ƙwayoyin jini, hepatitis, musamman idan ana amfani da allura. Sannan a fannin rayuwa da zamantakewa, yana sa rashin girmama iyaye da malamai, yana sa aikata fasadi da aikata laifuka kamar sata, fyaɗe, kisa, yana sa rushewar dangantaka tsakanin dangi ko abokai, yana haifar da yawan 'yan daba da fashi da makami, yana iya haddasa rikicewar hankali, wani lokacin ma ya kai mutum ga hauka, yana sa barin makaranta ko aiki saboda rashin natsuwa. Fannin tattalin arziki, yana sa asaran kuɗi wajen sayan miyagun ƙwayoyi maimakon amfani da su wajen inganta rayuwa. Yana janyo zubar mutunci, yana sa mutum ya saɓa wa dokokin Allah. Domin shaye-shaye yana hana ibada da kamun kai. Hanyoyin gujewa shaye-shaye: neman ilimi da tarbiyya mai kyau, zama da mutanen kirki, neman taimako daga iyaye, malamai ko masana, gudanar da rayuwa mai kyau kamar karatu da sana'a. Ya ku matasa, mu sani cewa mutum mai shaye-shaye yana ƙona rayuwarsa ne da kansa. Rayuwar da muke da ita, kada mu lalata ta. Da ƙwaya da miyagun abokai, mu zama abin koyi ga wasu. Mu zama jagora, mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Allah ya tsare mu da faɗawa shaye-shaye, ya sayar da masu fama da su, ya kuma ba mu ikon gyara rayuwarmu. Amin summa amin.